There is a show of glamour.
Ban taɓa samun kwanciyar hankali da farin ciki kamar yanzu da na haɗu da ke ba.
Daga lokacin da na haɗu da ki, sai nake ji a cikin jikina na samu silar magance rayuwata.
Share hawayenki, domin ganin sa yana taɓa min zuciya.
Hawaye? Amma na san duk duniya ba wanda ya kai kasan ganin hawaye na.
Ba zan taɓa fita daga cikin wannan damuwar da na shiga a yanzu ba.
When great actors clash, there is a display of acting histrionics. But when hearts lock horns in a love battle, what is the result? Nuhu Movie Limited unveils its maiden movie, Halacci, Halacci, Halacci. Unless you share someone's pain, you won't be relieved of your pain. What is the pain all about? Find out in Halacci. Halacci.
Halin da na yi maka na gane, halina sabo ne, ko mata ido na ka gane, kai ya mini.
Wa zai hana kura cin nama ko cikin al'umma, in ta gani sai ta kama ko da kankani.
Zaman da mun kai babu faɗa, ya kamata ka zam shaida, ka gane halina ya canza sa'i kankani.
Salo na yau da rana da yawa, ke ce mai shiryawa. Na zama ciki na raɓe kar ya faɗa mini.
Ku daure ku yi min karanci, ku yafe mini.
An Ali Nuhu movie starring the seasoned siren Rahama Sadau in a love triangle with the charismatic heartthrob Sadiq Sani Sadiq and the multiple award-winning actor Ali Nuhu.
Ka san shi so tsuntsu ne, yanzu ya tashi da kaina ya dawo kanka.
Kar ka ɓata min lokaci a banza. Kawai ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Halacci, written by Jamil Nafsin, produced by Musti Jr., assistant directors Mansur Sadiq and Alfazazi Muhammad, and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. If the heart is full of love, why does it emit hatred? Watch Halacci to get your answer.